Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Abin da ke wakana yanzu haka a wurin zamar muƙabala, duk da mun sanar cewa an iyakance adadin mutanen da gaba ɗaya ake so su shiga wurin, kowa ya duba hotunan zai ga ƙaramin ɗakin taro ne. Na biyu, an addade, an ba da tag, shi kwamishina Baba Impossible shi ya ba da tag na shiga, shine alamar cewa an baka damar ka shiga wurin. Akwai adadin mutane wanda mun faɗa cewa a ɓangaren Izala, Ahlus Sunna, muna da Malam Rabi Umar Rijiyar Lemo, akwai Malam Kabiru Bashir Hayaki Fidda na Kogo. Ɓangaren Dariƙa Tijjaniya akwai Malam Abubakar Madatai, ɓangaren Kadiriya akwai Malam Mas'udu Hotoro. Shi wannan Malam Mas'udu Hotoron ɗalibi ne a da ko kuma mabiyi ne a da ga shi Abdul Jabbar ɗin, wanda in ba a manta ba shekarun baya can sun taɓa zaman muƙabala da shi da Malam Kabiru Bashir game da ra'ayi da abubuwan da Abdul Jabbar yake karewa, shi Malam Mas'udu Hotoron yake karewa. Daga baya ya fahimci cewa abin da Abdul Jabbar ɗin yake ciki yake kai ƙarya ce, ya tsallake ya gudu ya bashi. A karen yanzu haka maganan da ake yi akwai recording, ana ɗaukar karatu, ana ɗaukar muƙabalar, amma ba za a sa ta kai tsaye ba. In an gama akwai gidajen TV da talabijin da za su haska, wanda daga ciki akwai namu na Sunna TV da sauran wasu gidajen TV da talabijin kamar su African TV da sauransu. Don haka in an gama zaman kowa ya je ya dako, insha Allah za a sanar lokacin da za a sa kada muƙabalar, kowa ya saurara. Bayan an fara taron, Professor Salisu Shehu shine alƙalin da gwamnati ta sa ta yarda ya alƙalancin. An zo an zauna, Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo ya yi ma Abdul Jabbar tambaya, ya gama da bidibinsa dai bai iya bashi amsa ba. Haka Dr. Malam Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo ya yi masa tambaya, shi ma ya kasa ba da amsa, ya sake kunna masa muryarsa abin da ya faɗi, ya kasa ba da amsa. Haka nan aka tafi mataki na uku, aka kunna mashi abubuwan da ya faɗi a kaset, nan ma ya kasa cewa komai. Sai ya sa doka ya ce tunda ba za a yi masa adalci ba wai yanzu dole a koma a sa masa karatattukan, a kafa masa hujja da abin da aka kai ma gwamnati ana tuhumar shi akai. Shi alkali ya yarda da haka, kuma malaman ma suka yarda da haka. Aka dawo aka danna masa wasu daga cikin abubuwan da ya faɗa. Daga ciki shine an tambaye shi game da kwartanci da ya nasaba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma ya kasa ba da amsa. So ƙarshe dai littattafai da ya zo da su sama da 500 an kasa buɗe ko ɗaya har yanzu, saboda ya ga abin da ya faɗa ya kasa kare su. To yanzu haka Malam Kabiru Bashir ya sake komawa ya masa tambaya akan hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwartanci, wa iyazu billah. Haka nan shi ma ya kasa cewa komai. Yanzu haka shi wannan Malam Mas'udu Hotoron shi yake masa tambaya, kuma ana nan ana ta tsiye shi, amsoshi suna gagara faɗi, ballantana a buɗe littattafai. Don haka a yi haƙuri, insha Allahu idan an samu wani update za a sanar da mutane halin da ake ciki. Allah ya ɗaukaki gaskiya ya karya ƙarya a duk inda take.